Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
So da haka mata masu ɗan hankali, lokacin da kuka aure, kafin ku fara ɗora buƙatu akan miji, me za ku fara kallon ma wannan. To za mu zo kansu wataran. Ita ma sakakkiya wacce muka ce ta taso a gurin da umarni ko dan me kika yi kaza ma sai ya hargitsa ta.
Babu shi.
Wallahi akwai yarinyar da idan ka ce dan me kika yi kaza, to ka sai sati ɗaya. Shekaran jiya jiyan nan wani yake gayan yau kwanan su wai 7 ba ta kula shi.
To, don me ya ce kaza?
Dan me ya ce kaza? Akwai wacce ta gaya min tana wai kawo ƙarar mijin, wai tana ce mishi wai dan na yi kuskure kuma na ba shi haƙuri, wai ya ƙi haƙura, shi ne na fita daga sabgarsa.
Oh,
Na ce to yaushe kuma ba da haƙuri ya zama wajibi a karɓa?
ya zama to shi ne.
Tunda kin yarda kuskure ne, Allah ma muna masa kuskure, sai aka ce ma'aiki yana tuba ga Allah a rana wata ran aka ce sau 70 ko sau 100 ko fiye da sau 70. Muna ta tuba, Allah da ya ce ma mu zo mu tuba kenan. Sai ɗan uwanka ne ɗan adam za ki ce na ba shi haƙuri shi kenan. To wannan sakakkiya daga cikin 'yan mata a cikin mu'amala da komai za ki gansu. Mafiya yawansu kuma suna ending up su zama su ne marasa kunya. Ki ji tana iya gaya uwar magana, to dan na yi kaza, saboda ta taso a wannan ɗabi'a. Shi yasa me ake cewa Bahaushe yake karin magana ya ce wai linzami da wuta maganin sangartaccen doki. Akan siyo dawakai sai an samu gwani mai iya mu'amala da dawakai a bashi a ce ya bi da dokin, ya yi mishi tarbiyya. To su ma wa'innan matan a haka wannan sangarcewa shine za mu tashi muka ce sangartacciya. Kafin mu shiga wancan kuma za mu yi abubuwan nan guda uku da mai gabatarwa ta faɗa, inda za mu taimaki 'ya'yan gidan auren ma ya shigo daidai. Kamar yadda muka faɗa mai yawanci iyaye suna sakan linzami wai wasu domin boko, wasu domin ƙa'ida, wasu domin girma. Akwai wanda zai zo yana hura hanci a majalisa yana faɗa wallahi na gaya mata ita da uwarta su fitar da miji ko kuma in mata aure in ka samo mata duk wanda na ga dama. Ranka ya daɗe oga mai gida, wa ya gaya maka da ita da uwarta Allah ya ce su fitar da miji? Kuma in dai ka bari da ita da uwarta suka fitar da miji, to wallahi tallahi sai abin da ka gani.
Suka fitar da miji, to sai haƙuri. Ƙwarai.
Yo Anty Lami, Allah ya tuwa mai hankali.
Ai dama da ike ka san komai ma sakar musu zai, saboda haka su je duk abin da za su yi su yi ma ba ruwansa.
Eh, to wallahi da ruwansa har da tsakinsa.
Tsandin ma kuwa.
Wallahi da ruwansa har da tsakinsa, saboda mai hankali duk gwamnonin nan da suke barin muƙamansu ko shugaban ƙasa, me yasa mutum yake dagewa sai ya kawo wani da yake so kan muƙamin? Saboda ya tsira. Kai me yasa a matsayin mahaifi kake ganin wai za ka bar 'yarka wai ta waɗa hannun wani wai kuma ka tsira? Kuma duk abin da ya je ya dawo sai ya dawo kanka ko da babu lahira. Saboda haka abin da shari'a ta nuna, in muka bi duka aure da aka yi tun a ƙarni na farko, iyaye ne suke garawa 'ya'yansu layin da za a aure su a mutunci. Saboda haka yana da cikin wajibci na farko. Wannan zamanin da muke ciki mun faɗa man can no longer be ruled by force. Hira ta ƙarfi yanzu ka tilasta wani yayi wani abu babu ita.
Ina.
Wallahi ɗan da ka haifa kai idan da ɗan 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 ɗa kaka ma wallahi tallahi yaro to ɗan shekara 1 Anty Lami sau nawa yanzu za ga abin da yake so sai kai da gaske zai daina, zai fasa. Kuma in baka yi sa'a ba sai ya saci. Kuma a haka iyayensu mata suka kuma rainarsu, a haka iyayensu mata suka kuma nuna musu haka ne ya kamata. Kullum ita ma burinta abin da take so za ta yi. Not knowing, nakan gaya mata abubuwan da muke yi na yau da gobe a gida wallahi yana da tasiri a ɗabi'un yaranmu. Za ki ce ‘yarki ta fiye musu ba a gaya mata magana ta yadda haka kike da mahaifinta. Akwai wani abun ma da genetic ne, Anty Lami, yana bin jini.
Ƙwarai. Sai a ce gado, ai gada ta yi.
Wallahi akwai ɗabi'u da suke naso.
To balantana kuma waɗanda suke koyo yanzu, yara imitation age ya dawo bai fi fa shekara 1 ba. Za ki ga yaro ya fara kwaikwayon me kuke. Yaro ne da mu yanzu shekara 1 ɗan wani abu, amma duk abin da ya ɗauka zai kara a waya, yana a kunne yana gwalangwato, wai waya yake.
Eh, waya yake yi.
To yaro ya kai yanzu shekarun dole ya koya. Kullum kina gaya musu, tana jin musu a gabanki. Kina gaya musu babansu bai daidai ba, babansu bai kaza ba. Kina nuna musu sai an yi kaza. Babansu ya ba da umarni, kin ba da kishiyarsa. To yana tasiri a cikin ɗabi'unsu. To lokacin da yarinya, kai kuma magidanci ka kuma gara musu layi su je ita da uwarta su zaɓo miji, akan wannan abin za a tafi. Anty Lami, gurin zaɓen criteria da za su ɗauka ko criteria da ta saɓa wa criteria ta hankali ce.
Sosai.
Anty Lami, yanzu idan za a ɗauki sojoji, sababbin sojoji, wa yake ba su training su sababbin sojojin? Farar hula ne ko soja?
A soja.
Saboda me ake so su yi?
Saboda abin da ake so su yi shi zai Yawwa.
So su yi shine na sojoji. To yanzu me ya saka ‘yarka kana so ta yi aure? Madadin kai namiji da ka san matar aure me ake so ta zama. Kin gane? Kai za ka koya mata koko babarta da ita ma kurtu ce.
Ƙwarai, kai za ka koya ƙwarai.
Ita za ta kurtu ne zai koya wa kurtu yadda zai zama soja?
Lallai kam kurtu ce kurtu. Lalle kam.
To da haka lokacin da muka yi wannan yana ɗaya daga gaɓar da muke bayarwa. Lokacin da ka ce su zaɓo miji, a cikin zaɓen mijin nan akwai discussion, akwai negotiation, akwai compromisation, tattaunawa, ɗan shirye-shirye. Ka san akan wani term and condition aka haɗa abun? Ka san wane sharaɗi da ƙa'idoji suka shimfiɗa a junansu? Ka san akan me aka yi binding ɗin abun? Kai kawai an kawo maka yadda ake kawo shugabanninmu na Afirka takarda mai shafi 1000 da ƙananan rubutu, sai a ce su sa hannu a ƙarshe, wai ita ce yarjejeniyar bashin da za a ba su.
Za a ba su.
Ba su isa su karance su gane content ɗin ba.
Ba ina za su iya karanta.
Ko mu nan individual in ka je banki sai su baka wani shafi 5 da ƙananan rubutu. Ko ka gwandara gilas irin na Anty Lami ba zai karantu ba. To amma an baka sai a ce kuma sai a ce sa hannu a gaba.
Yanzu haka dai idona ya fi naka ƙwari.
To kai to yanzu sai ka bari matarka ta je ta yarjejeniya da wani, sai da aka gama a kama a ce sa hannu.
Ka rattaba abin da zai kashe ka.
Iyaye mu gane maza, babu lallai ka shiga da ƙarfi. Ƙwaƙwalwa Allah ya baka fiye da ta mace. To da ƙwaƙwalwa za ka yi amfani da su ka tafi da su. Amma lokacin da ka ce za ka yi amfani da ƙarfi ko za ka yi la'ubali ka fita daga cikin sabgar, to wallahi azim ba ka fita ba. Kana can ciki. Bilhassal ma kana kwana. Wallahi sai kowa ya riga ka fita in abun fitar ya tashi. So da haka wannan gaɓa ce ta farko da wajibi iyaye maza mu daina sakaci da tunanin cewar wai na fita, na ba su sharaɗi, na ce su yi kaza, in ba su yi ba babu ruwana. Wallahi da ruwanka da tsakinka da komai ma naka. Kawai abin da ya kamace mu shine in za mu shiga ɗin, mu shiga ala basiratin. A shigar da shigar ba za ta haifar da wani abu wanda kuma za a ce gara babu da shi ba. Kuma a wannan gaɓan ma kafin mu fita mu kauce wa ba da gaf. Wataran za mu ba da gaf sai sun yi nisa, sun yi nisa sai mu gaya musu mu ce ba nan ne hanyar ba. Ma'ana baka ‘yarka ta shekara 15, 16, sannan ko duka hankalinka baya kanta da wa take mu'amala, wa ta kula, yaya ne yanayinta, wannan da ganinta mai rawar kan aure ce, wannan mai duka babu ruwanka, ka bar ta ita da uwarta, ashe suna can suna ƙulla maka tsakiyar da babu ruwa. Kai kuma sai da tsakiyar ta gama ƙulluwa, zaren ya gama harɗewa, sannan sai ka zo ka ce kai ga uba ka ji a rediyo an yi program, ya kamata ka san da wanda ‘yarka take mu'amala, ko da magana aure ne ya kamata ka sani tun abin yana farko don ka san ya ake ciki. Bayan kafin ka zo ba maganar farko ake ba, kamar daga Kano ne za ka Abuja a ce ka fita daga Kaduna. Tafiyar su ta yi nisa sannan ka zo ka ce za ka shigo ka.